Yauwa. Ga hadari mai zub da ruwa, ana dai kan masu bemben, sai na gana hau 'yar fakara ana gaishe da niya. Jama'a, wannan ita ake cewa 'yar fakara. Yauwa, saboda tun da za a ce mana handmade ce, duk wanda ya san 'yar fakara, wannan ita ce 'yar fakara. Motoci, in kai ana motoci, wa'annan ne motoci ire-iren su. Ragowar da abin hawa ne. In ga ana kwanuka, kwano, to irin wannan su ne kwano. Ragowar duk gwangwanaye ne. Tambayi sarkin mota tunda an yi na ƙasa Hausa yanzu. Wato abin da nake so, da wani lokaci za ku ji na ce an mun gorin BMW ne sai na siyo. To wannan kuwa ba ni aka gori ba. Yawwa, wannan wani fan ɗina zan kare wa mutuncinsa. Ana ta abubuwa, ana ta abubuwa, mun yi shiru kamar girma muka fara yi. To amma in ta zo a kare mutunci za a kare. Wani ya sa ganta a baka, lokacin siyan motoci na bai ba. To kuma zan siya in Allah yadda. In na zo siya sai aka kuma wanne zan siya. In Allah ya amince, muna roƙon Allah rahamarsa. Wato Muhammad, something Muhammad Suleiman, na hau sai na ga an sa wata mota sai ake masa gori. Ana gaya masa kaman tafi ƙarfi na, shi kuma hankalinsa ya tashi dai bai abin da ya burge ni bai zagi ko wani abu ba. Sai ni kuma na alƙawarin kare masa mutuncinsa, kuma Allah ya ban dama. To Muhammad, wannan sun ma tambayoyi tara, amma zan ba da amsa uku. Na ɗaya dai Muhammad, wannan ka tambaya, tambayi sarkin mota in ba ƙarya ne ba ko ba mistake ne ba, don ba zan yi ƙaryar ba. Wannan za ta sai waccan kaman guda uku da canji. Ko ba ta canji ba za ta sai waccan uku. Muhammad, na ɗaya kenan. Na biyu Muhammad, an ce maka an wuce ni, an ma wuce ni. Ƙarya ne Muhammad, ƙarya ne. Babu girma muka yi, girma ne ya zo. Amma ko kwana ba a shawo ba Muhammad, balle a kalle ni. A hangonin ma ba ma a shawo kwanar da za a hango ni balle a zo a wuce. Wannan kuma lokaci ne zai faɗa Muhammad. Na ukun da zan gaya wa Muhammad shi ne, an ce maka ba mu da gwamnati, to ka gaya musu Muhammad muna da Allah.